A yammacin yau ne muka samu labari daga fadar shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, wanda ya samu fita ta bakin ministan sadarwa da al'adu na Najeriya Alhaji Lai Mohammed. Alhaji Lai Mohammed, ministan sadarwa da al'adu na Najeriya, ya ce ba a Najeriya ne kaɗai ake satar ɗalibai ba. Ministan ya jaddada cewa gwamnati ba za ta biya fansa don karɓo ɗalibai da malaman Government Secondary School Kagara ba, amma tana amfani da wasu hanyoyi don ceto su. Minista Lai Mohammed ya ce ba a Najeriya ne kaɗai ake sace 'yan makaranta ba. Ya ƙara da cewa akan sace 'yan makaranta a mafiya yawancin ƙasashen da suka ci gaba har da Amurka. Lai Mohammed ya bayyana hakan ne yayin da aka gayyace shi a cikin shirin News Watch Channel Television a ranar Laraban nan da misalin ƙarfe 5:30. Ana satar 'yan makaranta har a Amurka da sauran ƙasashen da suka ci gaba, Lai Mohammed. Minista ya kuma sake jaddada cewa gwamnati ba za ta biya kuɗin fansa domin sako ɗalibai da malaman kwalejin kimiyya na gwamnati da ke Kagara a jihar Niger ba. Ya ƙara da cewa gwamnati na amfani da hanyar tattaunawa da ƙarfin bindiga domin ganin an ceto waɗanda aka sace. Mohammed ya ƙara da cewa ko a ƙasashen da suka ci gaba a duniya akan sace 'yan makarantar. A bara a Amurka an sace 'yan makaranta har sau huɗu, kuma wannan ƙasa ce da ke cikin waɗanda suka fi ci gaba a duniya. Ministan ya ce su dama 'yan ta'adda sun fi kai hari ga mutanen da ba za su iya kare kansu ba. Kuma sun san cewa satar 'yan makaranta zai iya janyo hankalin duniya. Lai Mohammed ya yi kira ga al'ummar wannan ƙasa da su dage da addu'a domin ganin ƙasar nan ta samu wanzajjiyar zaman lafiya. Alhaji Lai Mohammed ya yi kira ga al'ummar wannan ƙasa domin su dage da addu'a Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci da 'yan ta'adda a wannan ƙasa Najeriya baki ɗaya.